Sauti na biyar, tarihin annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi, da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Siyasar sarakuna lokacin Bani Umayya da lokacin Bani Abbas da Bani Usman na Atrak a lokacin game da manzon rahama siyasa ce mummuna da ta fara tun daga lokacin halifofi ta ƙare har zuwa yau, ta bayyana sosai a cikin littattafan musulmi na ƙiyayya da annabi da cin fuska ga annabi da jafa'i da ƙage da sharri da yarfe. Musulmin yau suna son annabi a zuciyarsu, amma ba su san shi ba, ba kuma za su taɓa saninsa ba matuƙar ba su yarfar da abin da aka rubuta ba, sun koma biyayya ga Ahlul Bait da ya bar musu a matsayin makoma bayansa, wanda wannan kuma shine ake gaba da shi da sunan gaba da shi'anci, gaba da siyar annabi, gaba da shi'anci. Kuma bin annabi da alayensa a yau abin takaici, jahilan malamai da jahilan sarakuna masu tsananin jafa'i ga tafarkin annabi da wasiyarsa suna sukansa a matsayin zagin sahabbai. Wannan shine sakamako, wannan shine adalcin da al'umma ta yi wa manzon Allah, wannan shine adalcin da sarakuna suka yi wa manzon Allah, su kira wasiyarsa zagin sahabbai, su kira mabiya wasiyarsa ta biyayya gare shi da alayensa da suna masu zagin sahabbai. Wannan sunan wasiyar annabi zagin sahabbai, wal iyazu billah. Mun tsaya inda muka ga Mu'awiya bin Abi Sufyan ya so ya binne sunan annabi ta ƙarfin tsiya, har ma Mugira, tare cewa Mugira fa shine da ke sai da Zahra yar manzon Allah da bulala, amincin Allah ya tabbata gare ta, yar da manzon Allah ya bari ita kadai. Cikin kwana 75 duniyar musulmi, al'ummar musulmi suka kashe ta ta hanyoyi daban-daban da wulakanci daban-daban. Wannan shine sakamakon da aka yi annabi, wannan shine abin da aka yi annabi game da yarsa guda ɗaya tal da ya bar duniyar musulmi. Kai, duniyar musulmi ta ji kunya, ta bar abin kunya. Amma tare da wannan aiki na Mugira sai ke cewa ji'tukum min inda akfarin nas, na zo muku daga wajen mafi kafircin mutane, Mu'awiya bin Abi Sufyan. So daga shi duk abin da ya bai kai ya kyamaci kalma a shari'ar na Muhammad Rasulullah ba, ana shalanta ta akan mimbari, amma Mu'awiya yana son dole sai ya cire wannan kalma. Kai, siyasa a wannan zamani ta kai ga ana ƙin mutum dan ma yi zamani da annabi wani lokaci. Ababarza yake cewa na fita daga wajen Ubaidullah bin Ziyad yana mai cikin fushi, ya ce ban kasance ina tsammanin in rayu ba har a gaje ni a cikin mutanen da suke aibata ni da zama tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma Marwan ya ga Abu Ayyub al-Ansari ya sumbanci kabarin annabi, sai ce me kake yi? Sai ce na zo wajen manzon Allah ba dutse ba. Duk irin wannan sun zo a cikin littafin musulmi wanda suke ana kyamatar duk wani asar na manzon Allah a yi tawassuli da shi. Mu duba wannan matsaloli a cikin Algadir juz'i na 6 shafi na 309 da ya karɓo daga Umdatul Qari juz'i na 7 shafi na 143, da Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 4 shafi na 421, da juz'i na 5 shafi na 422, da Mustadrakil Hakim ala Sahihain juz'i na 4 shafi na 515, da kuma Al-Muttaqi na Ibn Taymiyyah juz'i na 2 shafi na 261 da 263. Sannan kuma sai zamanto bayan taɓa siffofin annabi da rage ƙimarsa, sunnarsa kuma aka watsar da ita. Sunna annabi ba a ganinta da wata ƙima, ba ta da bambanci da sauran sunnar waɗanda suka yi zamani da shi. Wannan ya faru tun bayan wafatin annabi aka fara watsi da sunnarsa, yawanci kuma da gangan, ba bisa rafkanuwa ba, da gangan.
Da bisa rafkanuwa ne, bisa jahilci, sai a ce abin, amma da gangan za a ce ga sunna annabi, sai mutum ya ce ba masu sunna annabi an ƙona ta wacce aka rubuta a gabansa. Sannan an hana ba da fatawa da sunna annabi, an hana yaɗa ta. Wani lokaci za ga an yi wani ma nasiha cewa ga sunna annabi, sai ce ni ba haka na gani ba. Mu'awiya bin Abi Sufyan ya shahara da cin riba da kuma sha da ƙwaryar zinare da azurfa, kofin zinare da azurfa, kuma an gaya masa ya bari, amma ina. Abu Darda ya sha fama da shi kan ya bari, sai ce shi baya ganin matsala. Wulakan da suna annabi ya sa Abu Darda ya rantse ba zai sake zama da Mu'awiya a ƙasa ɗaya ba har abada. Kuma sun sha gaya Umar bin Khattab ga fa abin da Mu'awiya yake yi, amma bai hana shi ba, bai ma kyamace shi ba akan wannan, bai kuma kautar da shi daga aikinsa ba na gwamna. Hasali ma a wata ruwa yana cewa huwa kisral arab da oho fa innahu kisral arab, ku ƙyale shi, shine kisrar Laraba. Abinda Umar bin Khattab ya faɗa game da shi kenan, bai cire shi ba, bai ma musa masa ba. Abin da ya zo kan wannan lamari a Muwatta Malik, juz'i na 2, shafi na 135 zuwa na 136, wanda aka buga tare da Tanwir al-Hawalik, da Sunan Baihaqi juz'i na 5, shafi na 280. Hakanan a koma shafi na 278 da 77. Sharhin Nahjul Balaga shi ma juz'i na 5, shafi na 130. Sunan Nisa'i juz'i na 1, shafi na 279 da 277. Sai Muslim juz'i na 5, shafi na 43. Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 5, shafi na 319. Aljami'u li Ahkamil Qur'an juz'i na 3, shafi na 350 da sauran littattafai. Kuma al'ummar kanta sai ta dawo kamar haka, sai ta zama haka. Muna gani abin da ya zo a cikin Almuhalla juz'i na 4, shafi na 270, sharhin Sunan Baihaqi da Ibn Turkaman juz'i na 3, shafi na 144, ya kawo Imam Ali ya yi ya soye wa mutane sallah a Mina raka'a biyu, sai suka ce ba zai yi ba sai dai sallah Uthman, wato raka'a huɗu, wato gwara sunna Uthman bin Affan da sunnan manzon Allah. To da ƙarshe ma duniyar musulmi sai ta riki sunnar sahabi tana shafe sunnan manzon Allah. Manzon Allah zai hukunci, ya hukunta abu, amma idan sahabin sai wani aiki daban sai ya shafe hukuncin manzon Allah gaba ɗaya. Za ga misali a baki za ka zana cewa sunnan manzon Allah ya ce sama da ko, amma ya kace ina ko da wasa. Idan sunnan manzon Allah ta sake ta ci karo da sunnan wani sahabi, to Allah ya ji kanta, ta gama yau. Da aka riko da ayyukan sahabbai da fatoyinsu yarin jayi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, komai ingancin ta kuwa. Wanda yake son karin bayani kan wannan matsala ya duba bayani kan Malik bin Anas da fatawar sahabbai a cikin littafin Ibn Hanbal na Abi Zuhra, shafi na 251 zuwa 255, da littafin Malik na Abi Zuhra aidan shi ma shafi na 290 da shafi na 254 zuwa 255, daga Irshadul Fuhul na Shaukani shafi na 214. Haka nan ma yana iya komawa sauran tafai kamar Alhayatu Siyasiyya lil Imam Hassan alayhi salam, shafi na 86 zuwa na 90. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.